أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 5 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya ta annabi, da 22 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Da 21 ko? Shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga wata uku ga watan Ramadana, hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma a cikin wannan watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i, wato aya ta 104, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yau ba ku da abun ne?
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Yace
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Allah yana magana da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ridwanullahi alaihim, yaddar Allah ta tabbata a gare su. Allah ya ce musu wala tahinu, kada ku yi rauni ya ku sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fi ibtigha'il qawim, wajen neman mutane kafirai a kauda yaƙi da su, kar ku tsorita, kada ku yi rauni. In takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin raɗaɗi in an sare ku da takobi ya kusa ban annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa innahu ay su ma kafirai ya'lamuna, suna jin raɗaɗi da zafi in an sare su, kama ta'lamuna, kamar yadda ku kuke jin zafi in an sare ku. Kuma ga bambanci tsakaninku da wayannan kafirai, ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙi, wa tarjuna minallahi, kuna neman wani abu daga wajen Allah shine aljanna, kuna kaunan wani abu daga wajen Allah shine aljanna idan an kashe ku a filin taga. Wa kana Allah ma la yarjuna, abunda kafirin su ba sa tsammani, domin kafirai ba don su samu aljanna suke yaƙi, don su kare gumakansu ne. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman, masani ne bi ahwalikum, da halayenku dai ya ku mutane, hakima, gwani ga tsara dokoki, babu mai iya tsara hukunci kamar Allah. Sai ya ce
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Ya ce mana
ولا تكن للخائنين خصيما.
Allah ya ce inna, lalle mu Allah, kaji masu ƙarfin iko Allah, anzalna ilaykal kitaba, mu muka saukar maka alkitaba alqur'ana, shine littafin alqur'ani, bil haqqi, kuma da gaskiya. Alqur'anu yantiqu bil haqqi, yana magana da gaskiya. Duk abin da kaji qur'ani ya faɗa haka take, Allah gafarta bala. Kuma mun saukar da shi li tatbiqil haqqi alal ardi, don tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa, shine ma'anan bil haqqi. Lita kuma bainan nasi, annabi Muhammadu mun baka wannan alqur'ani lita kuma bainan nasi, don kai hukunci tsakanin mutane dami Allah ya ce bima araka Allah, da abunda Allah ya gudu maka. Wala takun, karka kasance ya rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qasiman, ka zama kana husuma lil kha'inina, ga maha'inta. Wai a samu annabi yana husuma, yana kare masu ha'inci. Allah ya ce annabi karkai haka, wannan ba ɗabi'a mai kyau ce ya rasulullahi. Sai ya ce
واستغفر الله.
Na'am.
إن الله كان غفورا رحيما.
Ya ce ma annabi wastaghfirillah, idan wani mai ha'inci ya zo ya yaudare ka ya rasulullahi, har ka goyi bayansa a rashin sani, to Allah ya ce kar ka sake goyon bayan mai ha'inci.
Abinda ma ya faru, wastaghfirillah, tafi ka nemi gafaran Allah ya Rasulullahi. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance gafura mai gafara, rahiman mai jinƙayi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yukhatibu Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama, ku dan gyara masa nan da Allah ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah sa yana magana da shi, ya ce wala tujadil, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kada kai jayayya. Allamu la annahiya, tujadil fi'lun mudari'un majzum bila annahiya wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya Rasulallahi. Annabi Muhammadu, kada ka yi jayayya a same ka kana jayayya ja'ija anil ladina yahtanuna anfusahum, a matsayin kana kare waɗanda suka ha'inci kansu da kansu. Duk wani mai ha'inci idan ya zo maka rufa rufa baka sani ba, wannan in ka auka wannan rashin sani ne. Amma da saninka mai ha'inci ya zo, annabi Muhammadu, kada ka yi jayayya don ka kare shi. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son man kana, wanda ya kasance khawanan fa'alan, mai yawan ha'inci, a fima mai yawan laifi. Manzon Allah, kar a same ka kana husuma, kana jayayya don ka kare mai yawan laifi, mai yawan ha'inci. Sai ya ce
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ
Bismillah sai na.
إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Yace
وكان الله بما يعملون محيطا.
Su masu ha'inci, Allah yana magana ne da masu ha'inci. Masu ha'incin nan akwai masu sata, su sa hannu ba su ajiye ba, ba su san da aka ajiye ba, su ɗauki hannunsu su danki abun nan su sace shi, ko sata irin na wani ɓangare daban, ko dai wani cin amana ko ha'inci a lulluɓe ha'inci. To ya Rasulullahi, masu irin wannan ha'inci yastakhfuna minan nasi, suna ɓoyewa daga mutane kasu gansu. Duk mai sata ko mai wani ha'inci, sanda zai yi ha'inci wai bai son mutum ɗan uwansa ya gani. Jama'a, sai ya yi sanda ko sai ya ɓuya. Ai wa yuqalu yastahayuna minan nasi, suna kunyan mutane kasu gansu. Wala yastakhafuna minallahi, basu son ko ba sa koyewa Allah ba. Ai wala yastahayuna minallahi, kuma ba sa kunyan Allah ya gansu. Wa huwa ma'ahum, Allah hali sanda za su yi ha'incin Allah yana tare da su. Yan uwa, me aka yi kenan? Me aka yi kenan, yan uwa musulmi? Idh yubayyituna ma la yarda min alqawli, a lokacin da suke tabbata suna faɗan wani zance wanda Allah baya yarda da irin wannan zance, Allah baya son wannan. Shine mutum ya zo ya ta rantsuwa akan ƙarya har ya tabbatar da kaya da ba nasa ba ya zama nasa, ko kuma a'a wani ne ya cafki kaya wanda ba nasa ba, aka ɗauko ka sojan haya ko mai shaida, baka ji ba, baka gani ba, baka tabbatar ba, ka zo kotu a gaban hukuma ka rantse ka ce wallahi tallahi nasa. Za ka rantse da Qur'ani ya ce a bashi. Iyakan rashin tsoron Allah ya tabbata, ɗan uwa musulmi. To irin wayannan, annabi Muhammadu, kai hattara da su a cikin tafiyanka ta majalisanka ya Rasulullahi. Wa kana Allah, Allah ya kasance bima ya'maluna, duk abin da wayannan irin mutane suke aikatawa Allah ya san halin da suke ciki. Muhita bihi ilma, Allah ya kewaye iliminsa da sanin su, duk abin da suka motsa Allah yana ganin su. Sai ya ce
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ha antum, Allah ya ce ga kunan, ha'ula'i waɗannan mutane masu ha'inci da masu kare su. Jadaltum, kun yi jayayya, kun yi ja'inja akan masu ha'inci, anhum, kuna kare su don ku tabbatar da kaya da ba nasu ba, don ku tabbatar musu da ha'incin da suka yi ba nasu ba, amma ya zama nasu da ƙarfin tsiya, in ji Allah. Kuna kare su fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, a kotu ce ko a tsakanin mutane ko dattawa aka tara, ku zo ku yi rantsuwan ƙarya, ku zo ku kare masu ha'inci.
Haƙƙin da ba nasu ba ku tabbatar musu da shi a kansu, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce to an ji wannan an yi, ɓangaren lauyoyi sun shiga. Duk lauyan da ya zo ya kare ƙarya har ya tabbatar da ita a matsayin gaskiya ya shiga. ‘Yan uwa musulmi, Allah shi ba zai bari ba a ire-iren waɗannan ko ko kiranka aka yi shaida ka zo ka tabbatar da ƙarya a matsayin gaskiya ka shiga ciki, in ji Allah. To an ji kun yi jayayya kun kare irin waɗannan mutane masu ha'inci. To ga tambaya daga Allah. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, in an tsaye da kiyama wa zai zo yayi jayayya da Allah anhum ya kare su? Allah ke tambaya, wane ne in an tsaye da kiyama zai zo yayi jayayya da Allah don ya kare su? Barka da isowa mana, bismillah, bismillah, bismillah nan mana, bismillah mana, taso taso taso. Allah ce fa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai jayayya da Allah anhum ya kare su a gaban Allah, kamar yadda aka kira lauya ya kare su, ko aka kira wani wanda bai ji ba bai gani ba ya zo rintsuwar ƙarya ya kare su. To Allah ke tambaya, wa zai jayayya da Allah ranar kiyama anhum ya zai kare su, inji Allah, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Allah ke tambaya, amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai kasance wakili akan su, ai kafili wanda zai magana a madadinsu a kotu ne. Alƙali in kotu ta ce to an kira sunan mai laifi, za a kira wani mai gajeren riga ta gaba, mai dogon riga ta baya, hulansa a rufe, shine wa kenan? Shine lauya, ko ba ku gani ba? Da an kira mai laifi zai ce, "My lord, ni ne na zo a madadinsu." Shi ko tashi ba za su yi ba, ya zama kafilinsu. Duk abin da za su yi, gaskiya ne ko ƙarya, lauyan nan zai tsaya musu. To ba lauya kawai ba, ko kai haka civilian wanda baka aikin lauya, aka kira ka irin wannan, baka sani ba, baka gani ba, baka ji ba, baka gani ba, ka zo ka rintsi akan ƙarya, to wannan hukuncin ya hau kanka. To Allah ya ce idan an kare irin waɗannan mutane a nan duniya, fa man yujadilu Allah anhu yawmal qiyamati, wa zai jayayya da Allah ranar alkiyama don ya kare su, inji Allah, amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai zama wakilin su, kafili, wanda da Allah ya kira su da abu su kes, wani ya tashi ya ce ni ne na zo a madadin su Allah. Allah ke tambaya, akwai wannan za a masa haka ranar kiyama? Inji Allah subhanahu wataala ya ce:
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wannan shine gaskiyar al'amari. Wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata wani mummunan aiki na ha'inci irin wannan, aw ya zalim nafsahu, mai aikata su'an mummunan aiki shine shi ainihin wanda yayi ha'inci, aw ya zalim nafsahu, ko a'a ya zalunci kansa ne, wasu ne suka yi ha'inci ba su da gaskiya, ya zo ya tsayuwa kai da fata, in ji Hausawa ko, lalle sai ya kare waɗannan mutane. Wannan shine wanda ya zalunci kansa da kansa. To idan suka fada irin wannan laifi, Allah ya ce summa yastaghfirillah, mummunan laifi ne, domin shaidan zur ba abin da ya fi shi walakanci ranar kiyama. Wajtanibu rijsa min al-awtani allati, tun daga nan duniya, wajtanibu qawla zuri, ku nisanci wannan abu, ana walakanta wanda yayi wannan ranar kiyama kuma a cikin taro. Yan uwa musulmi, Allah ya ce to duk wanda ya hau irin wannan laifi, mai ha'incin ne ko mai kare mai ha'incin, summa yastaghfirillah, sannan sai ya tuba ya nemi gafarar Allah, ya ce Allah na yi nadama, ba zan sake irin wannan ba. Yajidillaha, tabbas zai samu Allah yana nan a matsayinsa gafuran, na mai yawan karɓan gafara, mai yawan gafara, rahiman, mai jinƙai. Allah zai karɓi tubansa ya gafarta masa. Ranar kiyama za a tada shi kaman bai ha'inci ba, kuma kaman bai kare mai ha'inci ba. Malam, ka ji rufin asiri na Allah. Shi Allah matsalan mu da shi tsakanin mu tuba. Idan ka tuba, ran kiyama za a tada kai babu fallasa, babu tonon asiri. An bar abun, Allah ya barta, kuma Allah in ya bar magana bai tada ita, sai dai in kai ne ka komo wannan, kuma kai ka jawa kanka. Ɗan uwa musulmi, ba za a tada wannan magana ba. Ɗan uwa musulmi, Allah ka gafarta mana. Sai ya ce:
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Wa man yakasib ithman, wanda duk ya aikata wani laifi na zunubi, to ya sani fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, yana aikata wannan laifin ne a bisa kansa. In kiyama ta yi, shi za a tsaida cikin taro, ko da ana wucewa za a ce shi kai da kasa.
Nan ne laifin zai sauka a kansa iya. Duk wanda ke aikata laifi irin wannan, to yana aikatawa kansa ne, shi zai dama ranar kiyama. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman bi ahwalikum, masani ne da halayenku, hakiman guni ga tsara dokoki. Daga Bakara zuwa inda muke nan, in ka dubi dokokin Allah, su ne dokokin da in ka bi su babu shakka zaka samu aljanna, ba ma mai shakka. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Yan uwa musulmi, in kaga ka shiga wuta to ka taka su, wannan kuma kai ka siya, yan uwa musulmi. Amma in dai dokoki ne da za a shirya, idan ka bi su ka samu aljanna, idan ka baka taka su ba, ba za a sa ka a wuta to sai Allah. Gashi nan ya tsara mana su, sai ya ce:
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yakasib khati'atan, ay wa man yakasib dhanban, wanda ya aikata wani kuskure shine laifi, au ithman ko wani zunubi, summa yarmi bihi, sannan sai ya zo ya tuɓe rigan zunubin nan da rigan wannan sako, sai ya jifa da shi, ya ce shi ba shi yayi ba, bari'an don ya kukuta. Aka tafi aka yi kikikaka, ya tabbata shi fa ba shi yayi ba. Faqadihi tamala buhutanan, wannan ya ɗauki uban ƙarya a kansa, zai ga wadakanci ranar kiyama. Wa ithman, ya ɗauki babban laifi, mubinan mabayyani, wanda sai ranar tashin kiyama duk abin da aka yi, in rantsuwa ce yayi, in menene yayi, ya kuɓutar da kansa. In an tada kiyama a gaban kotun Allah ma haka za a yi? Kun san ba za a yi haka ba, ɗan uwa musulmi. Duk wanda ke aikatawa tun daga nan duniya son a kansa yake aikatawa, ko an bari a nan ta hanyar danniya ko ta hanyar rantsuwar ƙarya dai, to in an je kiyaman nan to Allah kuma zai tada wannan hukunci, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Ya ce mana.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Ya ce.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, gatan Allah. Ba a yi ba ko ba za a sake ba. A farkon ma ba a yi ba, bayan ma ya wuce ba za a sake yi ba, ɗan uwa musulmi. Annabi Muhammadu kenan, ɗan gatan Allah. Allah ya ce masa ko wasu za su zo su yaudare shi, yanzu Allah zai kawo aya ya faɗakar da shi. Ɗan uwa musulmi, Allah bai barin annabi ya zauna akan kuskure. Maluma suna cewa wani ba Yahude ne yayi rigima da wani musulmi daga fadan annabi, shikenan wannan ba Yahude wato mai wannan sata ya je yayo sata, yayi kaza yayi kaza, sai ya zo yayi ta rantsuwa gaban annabi har aka dora wa wancan ba Yahudin sata. Annabi ya yarda da zancen sa saboda tsabar rantsuwa ya yaudari annabi, annabi ya fada wannan shine Allah ya kawo. A'a, ba maganan Yahude da fada ba Yahude da abinan wanda yake fadan annabi ba. Wa hadhihi al-ayatu tatakallamu min zamanin rasuli sallallahu alaihi wa sallama ila qiyamis sa'ati. Tun daga zamanin annabi har zuwa ƙarshen tashin kiyama take magana. Duk wanda ya fada irin wannan laifi to da shi ne Allah yake, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce walaula fadlullahi alayka, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba don falalan Allah da yayi maka ba. Malam ku ji ɗaukaka. Wa rahmatuhu, da rahmar Allah da ya maka ba, lahamma ta'ifatun minhum, haqiqa da wasu yankin jama'a daga cikin ha'inai munafukai irin wannan da sun yi nufi an yudilluka su fadda kai. To Allah ba zai bari ba. Ba wanda Allah zai bari ya ɓadda annabi Muhammadu manzon sa, wanda sai da ya masa sikirin tukunna, wa innahum laminal mustafainal akhyari. Allah bai aiko mutumin banza ai, sai ya tace yayi sikirini ya gane a saƙon da zai bashi, ba zai marha'inci ba, zai ƙara masa ba, zai rage masa. Wannan shine dan sako na kirki, ‘yan uwa musulmi. Don haka daga cikin mala'iku sai ya zaɓa, daga cikin mutane sai ya zaɓa. Allah bai aiko loko-loko. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. A mala'iku sai ya yi sikirinin ya tace, a mutane sai ya yi sikirinin ya tace, sannan ya aiko su. Ya san hankalinsa a kwance, ba za su marhaƙinci ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tace shi, ba zai bari wani ya ɓadda shi ba.
Allah ya ce ba don falalan Allah da ya maka ba da rahamarsa ba ya Rasulullahi, la hamma ta'ifatun minhum, da wasu yankin jama'a daga cikin irin waɗannan ha'inai da masu kare ha'inai, an yudilluka, sun yi nufin su ɓadda kai. Amma duk abin da suke maka na ƙarya a gabanka don ka yadda, wa ma yudilluna, ba kowa suke ɓatarwa ba illa anfusahum, sai dai kansu da kansu. Su abin zai cimma ranar kiyama. Wa ma yadurrunaka min shay, duk abin da suka kulla Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za su cutar da kai min shay'in da komi ba. Wa anzalallahu alaykal kitaba, to gashi nan Allah ya saukar maka alkitaba alqur'ana, da musulmi da wanda ba musulmi ba ya yadda wannan littafi alqur'ani shine Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya baka wannan littafi wal hikimata, da dokokin da ke ciki, ku yi ku bari, halal haram, mai kyau mummuna, hanyar wuta hanyar aljanna, wa'annan su ne alhikimata. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam ko kullum muna karantawa, wa qadara rabbuka Allah har zuwa ƙarshe in suratul Isra'i har a ƙare ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala, su wala taqrabu zina, su wala taqrabu malal yatimi, su wala taqrabu ma laysa laka bihi ilmi, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala, kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, dhalika mimma awha ilayka rabbuka min al hikmati. Wannan shine hikiman da Allah ya aiko maka. Duk wanda ya taka dokokin nan ana ɗaukar sa wawa, bai bi hikima ba. Wanda kuma ya kare wannan dokokin Allah don ya rubawa kansa asiri a nan duniya, ya rubawa kansa asiri a lahira, to wannan shine wanda ya samu hikima, inji Allah subhanahu wataala. Don haka Allah ya saukar maka da wannan, wa Allah maka kuma Allah ya karantar da kai Annabi Muhammadu ma lam takun, abin da da baka kasance ta alamu kana sanin sa ba, domin da ba manzo ba ne. Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai tsammani, bai taɓa shiga wata halwa ya ɗaga hannu ya ce Allah ina roƙonka ka naɗa ni manzo ba. A'a, ma kunta tadari an yi menene wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika. Baka taɓa zama kai fata ma bu aike ka ba, ko baka san za mu aike ka ba. Manzon Allah bai sa kansa a wannan ba. Allah ce rahamar Ubangijinka ne kawai yasa Allah ya zaɓe ka ya Rasulullahi. To don haka wa Allah maka ya karantar da kai malam takun ta'alam, abunda da baka san shi ba Annabi Muhammadu. Wa kana fadlullahi alayka, kai fadalar Allah da baiwar Allah da kai kan Allah ya Rasulullah alayka akan ka aziman, ya zama babba, ba taɓa za mu mutum irin wannan ba. Sai ya ce
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة.
Na.
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Ya ce mana
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ga wata yekuwa babba zuwa ga musulmi mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ke so ya faɗakar da mu. Yace la khaira, babu alheri kwata-kwata. Subhanallahi. La khaira, Allah ne yake faɗa fa, babu alheri kwata-kwata a cikin miya. Allah ya ce fi kasiri, cikin da yawa, min najawahun, daga ganawan mutanen duniya, mitin da suke kullawa. Inji Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce wanda za su samu alheri a wajen mitin ɗinsu, ɗan uwa musulmi ku kasa kunne ku ji mitin ɗin da yake da alheri kawai, duk sauran ba mai alheri ba ne. Illa man amara bi sadaqatin, sai mitin da aka yi mitin aka yi umarni da a yi sadaka, a taimakawa marayu, a taimakawa miskinai, a taimakawa fakirai, a taimakawa marasa shi. Wannan mijin Allah ya sa hannu akan yayi stamp, ya ce akwai alheri a ciki. Aw ma'arufin, ko kuma wani aikin alheri wanda za a yi a sanadiyan wannan aikin addinin musulunci ya ɗaukaka, wa kalimatullahi hiyal ulya, kalmar Allah ta addinin musulunci ta zama ta ɗaukaka ta sanadin wannan meeting. Allah ya ce yayi sani yayi sitam, akwai alheri a ciki. Au islahin bainan nasi, ko mitin da aka yi a sulhunta tsakanin waɗanda suka samu saɓani, kabila da kabila ne, ko musulmi da musulmi ne, ko mutum da mutum. Wannan mitin guda uku Allah ya yi sani a kansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu in ka cire wannan mitin, ka je ka yi lissafi na sauran mitin. Idan aka yi mitin na a zauna yaya za mu gyara ƙasar Najeriya, Mitin nan mai kyau ne ko ba mai kyau ba? To ire-iren wa'annan za a kiyasta su a sa su a cikin wato mitin na aikin ma'aruf. Dan uwa musulmi, ba wai sai an kama suna ba, a'a, akwai mitin mitin wanda za a yi. To kuma duk mitin din zaka same su a ƙarƙashin wa'annan mitin guda uku duka. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce babu shakka wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin wannan mitin suka taru suka yi ibtigha'a mardatillahi, sun yi ne don su samu yaddan Allah ran kiyama su samu aljanna. Allah ya ce to ga alƙawarin mu da su, fa sawfa, da sannu in kiyaman ta tsaya, nu'tihi, za mu ba mutum mai irin wannan hali mai kyau ajaran, lada, aziman, babba, shine ni'matul jannati, min gidan aljanna. Ɗan uwa musulmi, ashe kenan ƴan uwa musulmi, duk mitin da kaji an haɗa mitin na farar hula ne, na hukuma ne, na waye ne, ko na waye a bayan ƙasar nan, da an shiga mitin an kulle, a ce to yanzu wani mataki kuka za mu ɗauka masa? Malam, mitin ya rushe. Ko an yi babu hannun Allah a ciki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, za a kulla wa wani sharri. ‘Yan uwa musulmi, musulmi idan yana so addininsa kar ya karɓi, to baya sharri. Duk mai kulla sharri, wallahi tallahi, ko gohinsa zai tsinke, sallarsa ba ta aiki, azuminsa baya aiki, zakkansa ba ta aiki, aikin hajjinsa baya aiki, bin iyayensa baya aiki. Musulmi ku sani bai sharri. Alaba shi a masa, amma musulmi baya sharri. In kaga musulmi yana sharri, ba musulmi ba ne, ƙarya ne. Musulmi bai mugunta ya munana wa wani, musulmi ko bai shiga tsakanin wani da abincinsa. Wai bari ka tare kar abincin wancan ya kai gare shi, ƙarya kake, ba musulmi ba ne, ko kana sallah wallahi. To irin wannan mugun hali, mutum in ya tafi shi zai dan kiyama, wallahi tallahi zai ga musifa. Bai san bala'in Allah ba sai ran nan. Wallahi duk abin da yayi na sai Allah ya tsaye da shi sai alama. Kuma yana kallon aljanna ta gagare shi, saboda ba wai ajiyan ta ko ba ta kakan shi ba, ta Allah ce. Wallahi shi ne hana shi shiga. Don haka musulmi, idan kuna son ibadan ku ta gyaru, ku gyaru. ‘Yan uwa musulmi, addinin ku ya karɓu. Akwai sharuɗan da Allah yake karɓan addini. Kar mu ta wahalan banza. Don haka kun ji dai mitin mitin da Allah ya yi tsanin ya yarda da su. Daga nan duk mitin da ka samu an kulla, in dai akan kyakkyawan lamari ne, yana cikin wannan mitin, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce duk wanda ya kasance a irin wannan za mu bashi ni'iman aljanna. Ya ce
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na. Ya ce mana Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake saba wa wannan manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya saba wa manzon Allah, ba saɓani ba fi muni. Allah ya zaɓi wannan bawan Allah Annabi Muhammadu, bai san za a zaɓe shi ba, ya je ya tada mala'ika Jibrilu, shi ma Jibrilun bai san Allah zai aike shi ba. Shi dai ya masa tacewansa, ya gane ba zai masa katsalandan a saƙonsa ba, ya ce zo in aike ka. Ya aike shi da wannan littafi, ya kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to ga littafi mun baka, balligi ma unzila ilayka, abin da muka saukar maka nan ka je masa ka isar wa mutane da shi. Annabi Muhammadu ya kawo mana alqur'ani nan domin da zai mutu ba kullum muna faɗa muku sai da ya shiga damuwa. Wannan littafi ajiyan Allah ne. Yau gashi zai mutu, a ina zai bar shi? Malam, Allah ya ce masa kuma qaulan thaqila, magana ce mai nauyi Annabi Muhammadu alqur'ani. To yanzu Annabi Muhammadu gashi duniya bata tsaya ba, shi zai barta. Balle a ce ƙarshen zamani ne, kowa ma ya mutu. Allah ya ga damuwan manzon Allah, ya ce a kar ka damu. Summa aurasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Wannan littafi da muka baka kar ka damu, ba zai tozarta ba. Bayan mun karɓi ranka, mu ne za mu sake zaɓo wasu kuma wanda ba annabawa ba ne, amma za a samu mutanen kirki da za mu zaɓo su, mu aurasa nal kitaba, mu gadar musu wannan littafi. Yau littafin gashi daga nan har tashin kiyama ba zai tozarta ba. Mala, in wannan sun ajiye sun mutu, wannan za su ɗauka. Yanda annabi ya ajiye ya mutu, haka in wasu ma suka mutu, haka jilun ba'da jilin ila qiyamis sa'ati. Zamani bayan zamani, Qur'ani sai ya dangana da tashin kiyama ga kuka gaishe. Dama in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadidi.
Annabi Muhammadu da littafinsa mun aiko su ne daga su sai tashin kiyama. Ba abin da zai shiga tsakani, ‘yan uwa musulmi. To Annabi Muhammadu ya koma ga Allah, yanzu littafin Allah ya ce za mu gadar da shi a waɗansu, gashi kuma an bar shi. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan ‘yan uwa musulmi, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake saba wa manzon Allah, to manzon Allah ya zo da littafi irin wannan, babban sako daga Allah, babban jakada irin mala'ika Jibrilu ya kawo masa, ya kawo maka alqur'ani nan, kace Annabi Muhammadu ƙarya yake. Malam, wani irin barna ne baka yi ba a duniyar nan? Amma duk manzo, ko ba Annabi Muhammadu, ko mutumin kirki ne, babban mutum ya aike ka da wasiƙa, ya ce ka kai ma wani hannu da hannu, ka kawo wani nan a gabanka ya yaga sai ce ka je ka ce bana so. To Allah, wannan manzon da aka aiko maka zai ji daɗi? A gabansa ka ce baka so, ba za ka bi ba. To balle Annabi Muhammadu. Ashe in kana son ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani nan da ya zo ka ɗabbaka shi. Akwai iyi, akwai bari, akwai halal, akwai haram, akwai mummuna, akwai mai kyau, wanda Allah ya yi alkawari duk wanda ya misaltu da wannan alkawarin mu da shi aljanna ne, inna Allah la yukhlifu mi'ada. To sai ka ce a'a, Annabi ya zo da shi, kai ka ƙaryata. Sai Allah ya karɓi maganar, ya ce Annabi Muhammadu da suka ƙaryata ka da saƙona, fa innahum la yukadzibunaka, ni Allah na gane ba kai suke ƙaryatawa ba, walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Na gano waɗannan azzalimai suna mutun da ayoyina ne. Kaga dare in dare Allah ka ƙaryata kenan. Amma Annabi Muhammadu ya kawo ma baka bi ba, to baka bi Annabi ba, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda yake saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan alqur'ani ya bayyana masa. Alqur'ani, alhuda abu biyu ne. Alqur'ani addinin musulunci, inji Allah subhanahu wataala, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, ya kira shi hudan lil muttaqina. Yace inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani Allah ya wasa da haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani Allah ya kirki alladhina amanu, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani kenan. Don haka shiriya daga addinin musulunci sai alqur'ani, su ake kiransa al-huda a bayan kasa, annabi Allah subhanahu wataala. Don haka ashe kenan Allah ya subhanahu wataala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Addinin musulunci kenan. Dama daga Qur'ani sai addinin musulunci, Allah ya kira su al-huda al-Qur'ani. To sai ya zo wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa albarka a cikin nema. Wayannan da suka saba ɗin nan, bayan shiriya ya bayyana gare shi, alqur'ani ya bayyana gare shi, babu wanda ya ce bai san musulunci ba, duk sun bayyana gare shi. Wa yattabi, sai ya bi ghayra sabilil mu'minina, ba hanyar mu'minai ba. Maluma suna fassarawa, idan ka saba wa malam wani, in ka saba wa malam wani, ka bi hanya ba ta musulmi ba, kamar manyan maluma da suka wuce, ‘yan uwa musulmi. A'a, ai su wa'annan dama saɓani abunda suka gini al'amarinsu sun suka ikhtilaful ummati, suka ce rahamatu, saɓanin al'umma suka ce rahama ne. To kaga ko ba za ka yi ta kuma a ce baka bi hanyar mumune ba, su suka ce saɓanin al'umma rahama ne. To in ka saba musu kenan, ko wani malami ya saba wani malami kenan, ai yana kan hanyar mumune kenan. Ashe addinin musulunci da alqur'ani, Allah da manzon Allah ya zo da Islama, ya zo da alqur'ani. Don haka duk wanda ya bi hanya ba ta manzon Allah ba bayan wannan shari'ar ta bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya ba ta musulmi ba. Su waye mu'minina nan? Sabilal mu'minina, sabon manzon Allah. Saboda mu a nan Najeriya kafin mu san Annabi Muhammadu, sahabban ma sun kare. Sako ne ya same mu. Wayannan su ne gwaraza waɗanda wato wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran allazi unzila ma'ahu. Sune sabon Annabi, su ne Allah ya tabbatar sun taimaki Annabi babu shakka, kuma sun karfafe shi duk inda zai je an kewaye shi, ga gwaraza nan sun kewaye shi. Annabi Muhammadu baya tafuwa, ga sahabbai gwaraza. Allah ya ce subhanahu wata'ala, to wayannan su ne mu'minai. Shin hanyar Annabi daban, hanyar sahabban Annabi daban? Za a raba hanya?
Wayannan duka suna bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sabon manzon Allah kenan. Sune allazina taba'uhu fi sa'atil usrati. Su ne suka bi manzon Allah tun lokacin tsanani, ana yanka, ana kisa, ana ɗauri, ana ƙwace mata, ana ƙwace jari, ana kora daga gida. A wannan lokacin suka bi annabi. Mu muna ina lokacin? Wa'annan mutane ne to su ne Allah yake faɗa. Hanyar annabi daban, nasu daban, hanyar annabi suke bi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kira su wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Kai gaba ma ya ce wa adalahum jannati tajri gade babu ta hal anharu. Allah ya ce mun tattala musu ma aljanna. Su ne as-sabiquna al-awwaluna, su suka fara bin annabi a farkon al'amari. Tun annabi Muhammadu yana shi kaɗai tallin tal, daga shi sai Allah sai mala'ika Jibrilu, su kaɗai suka son annabi manzon Allah. Bai ma faɗa wa kowa ba. Don haka waɗannan mutane manzon Allah su ya fara faɗawa saƙon da aka masa, ba su yi wata wata suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani ana aminu bi rabbikum, suka ce fa amanna. Allah ba shakka mun ji mai kira yana kira daga Allah. Annabi Muhammadu kenan yana ce ku yi imani da Allah, ku yi imani. To Allah mun yi imani. Wannan su ne sabon manzon Allah, su suka fara imani. Shi yasa Allah ya kira su wasabiquna al-awwaluna. Su ne na farko wanda suka tsere, suka tsere wa mutane minal muhajirina, daga mutanen Makka da suka yi hijira suka dawo Madina, wal ansari, da lansarawa mutanen Madina da suka taimaki masu hijira. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wasabiqun minal muhajirin wal ansari, to waɗannan su ne mutanen farko, shi yasa Allah ya kira su mu'minan nan, yan uwa musulmi. Ashe in ba su ba ma sai Allah ya ɗauke mu sai ya yaba mu a jikinsu, wai sai mun yi irin yanda suka yi sannan mu samu aljanna. Yace wallazina tabauhum bi ihsani, su sahabban nan kan an tabbatar ɗan aljanna ne, don Allah ya ce musu wa addalahum jannatin tajri tata. Su ne bayanda suna da lafiya, suna gaban manzon Allah, ciwo bai kama su ba, suna nan da lafiya tangaran. Allah ta sai sauko da aya ya ce musu ɗan aljanna. Ba mai ja sai kafiri. Ƴan uwa musulmi. To ashe mu lokacin ma ba ma nan. To Allah sai ya yaba mu ya ce to ba su kaɗai ɗin ba a aikin alheri, wallazina tabauhum, da gadan har duniya ta tsaya, waɗanda suka bi su bi ihsani da irin kyautatawansu. Allah ce to duk zan haɗa su radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, wa adalahum jannati. Allah ya tattala musu aljanna. To waɗannan su ne almu'mini da Allah yake faɗa a nan. To duk wanda bai bi hanyar su ba, ƴan uwa musulmi, nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi, za mu tunkuɗa shi, za mu ingiza shi mata walla inda ya tasamma. Za mu bar shi cikin abin da ya zaɓa ma kansa a rayuwar duniya. Idan kiyama ta tsaya, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi wutan aljanna. Ai wutan jahannama. Ka ji daga saba musu ba za ka shiga wutan jahannama. Kai, wa sa'at masira. Wato makoma ta yi muni a ce wuta akan wannan ɗan uwa musulmi. Wa sa'at masira. Makoma ta yi muni a ce an tada kiyama dai wuta mutum zai koma, wanda in an shiga ba a fita. Ku ji da kyau. Kar wani ya zuga ku ya ce a'a ai za ka fita, za a kona ka babbakan kaza. Sakare in ma babbakan kaza a lahira ka gama yawo. Ko a duniya man an babbaka kaza je kaka ganta ba ta sake amfani. Haji musulmi yana tsalle wai za a masa wai babbakan kaza da ƴan uwa musulmi. To ma tukun ina tambaya, me ya kai musulmi wuta? Shi na kun tambaya a wajen Allah. Allah ya musulmi ba shiga wuta. Musulmi abin da aka dora masa ya tuba kawai. Ya tuba, ya tuba, ya tuba. An yi laifin da ko? To a tuban mu Allah. Allah ya mana alƙawari idan mun tuba mun bari ranar kiyama ko ta da zancen baya yi. Shi Allah ba mutum ba ne. Kawai. Amma har a je gaban kotun Allah, kai ka san ba irin bodan Najeriya ba ne. A ce akwai custom a nan, mu bi hanyar daji. Ku biyo hanyar daji, custom na tsaron banza ko kun shigo da kaya. Wallahi lahira ba irin wannan ba ne. Yace wannan haza yawmul fasali ne, ranan da za a raba mutane kashi biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis, kashi ɗaya na wuta, kashi ɗaya na aljanna. Ko akwai mai ɗaga hannu yayi magana? Yace jama'a na ku mun taro ku.
Wal awwalina, ku na ƙarshe mun taro ku da halittan farko. Waye halittan farko? Annabi yana wuri, inji Allah shi ma. Har jinjirin ƙarshe ce duk gani ga ku a filin kiyama. Yanzu fa in kana lakum kaidu, ga kotu na, ga sikeli za a yi awu, in akwai wanda ya iya dabara irin wanda kuka iya wani bin hanyar daji a ƙasar ku, to fa kiduni kumin. Ni ina nan ina shari'a a ce Allah wasu sun bi hanyar daji yanzu kan suna aljanna ma. Kuna ga zai yiwu? Haba bana. Allah ya ce wallahi ba za a masa ba. Kun zo dai, eh to ku zo. A filin kiyaman nan ƴan uwa musulmi, Allah ya ce a annabawa zan fara yi wa shari'a. Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa an canza ta, tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi. Wannan ƙasar ba ita bace. Wannan an share ta, za a sa mai haske. Sama an canza ta ba ita bace. Ƙasa ta ɗauki wani haske da hasken ubangijinta, duk halittan da ke gun bai taɓa ganin wannan hasken ba. Saboda hasken Allah bai ganuwa. Yawa, ku je ku tambayi Annabi Musa ku ji yadda aka yi da shi da dutsen da aka ɗora masa hasken Allah ɗin. Ba sai gano ba. Wannan haske nan ne za a ga wannan haske ƙasa ta. Allah ya ce wa wudi alkitab, Allah ce ina su kelin sa, a ce gashi shi ba aje mini. Waji abin nabiyina, ya ce ina annabawa a kawo su. Annabawa fa, kai ka san ni da kai sai dai mu dakata kurun mu ji yadda za a yi. Billahi lazi. Allah ya ce a zo min da annabawa a ce ga su, yawma yajma'u Allahu rusula. Allah ya tara annabawan ya ce na aike ku. Fa yaqulu ma za ujibtum, ai kan da na muku tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammadu, da na aike ku da sako na dami aka ansa muku. Ni annabawa suka ce? Ba suka ce la ilma lana, Allah babu da sani. Innaka anta allamul, duk abin da ke koyi kai ka sani. Idan mun yi wa'azi mutum ya ce ya karɓa, ai an samu munafukai a zuciyarsu kafirai ne, suka ce mu ba mu san irin wannan zukatan ba, duk kai ka san abin da yake akwai. Allah sai ya ce annabi Isa a fara kawo masa kes ɗinsa ya fi na kowane annabi girma. Ya kira annabi Isa ya ce a an tare ya bace, ya ce a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummiya ilahini min dunillahi, kai ka ce a riƙe ka a matsayin Allah da mahaifiyarka, kai ne Allah su, ni Allah bar ni. Malam Isa dole ya faɗi ya ce subhanallah, subhanallah. A masa kes ɗinsa daga nan har zuwa ƙarshen suratul Ma'ida, har aka dangana da abin da an'ami, kes ɗin ne wannan. Yan uwa musulmi, a cewa annabawa fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina, je ka suratul a'rafi ya ce babu shakka sai na tambayi annabawa da na aika, sai na tambayi waɗanda na aika musu annabawa. Malam ba za a yi bayani don dole ba. To Allah ya gama wa annabawa hukunci, ya ce wasu hada'i, ya ce ina wanda suka je yaƙin addinin musulunci da kafirai su zo, akwai wanda su ganima ta kai su. Suratul Ali Imran ta gaya mana, suratul Tauba ma ta gaya mana, akwai wanda ganima ta a kawo, zan yi hisabi in tantance. Allah ya hudda waɗanda suka jihadin gaskiya, ya hudda munafukai wanda ganima ta kai su yaƙin, ya ce su koma gefe. Ƴan uwa musulmi, wallahi tallahi ni da kai duba ai magana mu ba waje. Mu muna layin kawai mu mika kanmu da kanmu. Hukuma ita ta da siyasa ta ƙyale ka, kai da kanka zaka kai kanka. Yau gashi ayan ta kare, ba ai magana ina sauran mutane ba. Ɗan uwa musulmi, kai ayi wa annabawa, ayi wa shahidai, kuma kana gun. Wallahi ko ba faɗa ba an san lalle sai an kama ka a wurin nan. Allah ya gama judgment ɗinsa, ya gama hukunci. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda duk aka bashi certificate ɗinsa ta hannun dama, da sunan aljannansa, da sunan ni'imanta, wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. A ciki an musu ta'arifin aljannan yadda take, shine arrafaha lahum. Ta'arifi a ce akwai kaza, akwai kaza, lamba na kaza, lamba na kaza, a certificate ɗin nan naka na aljanna akwai wannan abun, sai a baku takarda. Ko yaro ƙarami ya san ana ba da takarda ta hannun dama a lahira. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, la haula wala quwata. Allah ce ina ƴan wuta, Allah ya ce to ga takardanku na hannun da hagu. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai su koye su ce bukan ba a ba mu ba, kuma gashi an ba su. Eh, dan jami'a ya gama jami'a, an gama jarrabawa, kar shekaran fita ya ci zero. Dalar amfani mi zai yi? Babu abin da zai yi wallahi.
'Yan uwa musulmi, haka za a yi a lahira. Allah in ya raba takardu, ya ce ina mala'ikun rahama, su ce ga mu Allah, dama su ne ma'aikatan Allah. Ya ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum aw ta'aya ibtu fadkhuluha khalidina. Sai sun zo, Allah ya ce ku kai min 'yan aljannan nan aljanna, an ba su certificate ɗinsu. Da mala'iku sun kawo su bakin aljanna, mala'ikun rahama masu tsaron aljanna ya ce kai ku dakata, wannan ɗan aljanna ne. Kaga dakatar da sunan tuku sai sun fargaba, sai sun yi fargaba, su ce a a a a, ku zo, salamun alaikum, kukan aminci ya tabbata akan ku. Kai ibutu, mala'iku su shi kun ji daɗin da baya yankewa, sai su ba su ci fada kulu haka da ku shige ta kuna cikin, kuna madawwama a cikin ta, ba bi kudda ku har abada. Malam, an kai ɗan aljanna masu certificate ɗin hannun dama. Sannan Allah ya ce ina mala'iku zabaniyawa, wanda ya ce sanada zabaniya, khazanati jahannama kenan, masu tsaron wutar jahannama. Ita jahannama dama mahaukaciya ce, ita ba ta zama shiru, a'a, tana kullen ga masu tsaronta, amma ta kadu ta mayyazu min algaibi, tsalle take tana ta farfasa, tana cewa Allah yayi har yanzu ba a kawo mata ba, tana kulle. A ce ina zabaniya, ga mu. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama. A lokacin nan babu musulmi daban, babu munafiki daban, babu kafiri daban. Innal munafiqina fi daraki lasfali. Duk wanda suka kulla munafurci irin wannan da muka muku bayani da ya wuce, an haɗa su da kafirai yanzu. Yanzu ba kafiri ba kaza, a daga kafirai sai musulmi ɗan aljanna. An tattara su, an gama hukunci. Duk wanda ya ga takardar hannun hagu a kansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan ƙaramin ne. Allah ya ce mala'iku zabaniya ku zo ku kora su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwa wa futihat abwabuha. Har lokacin da mala'iku suka kawo su bakin wuta, su ba a sa wau ba, ba a buɗe ta don kar ta yi sanyi. Sai sun zo gab, sai a buɗe ta yi fab, dama tana jira, sai ta kwasa ta yi. Mala'ikun zabaniya su ce yaya za ku shiga wuta? Alam ya'tikum nadhir? Alam ya'tikum rusulun minkum ko yaqussuna alaykum ayati? Yaya za ku shiga wuta? Masu wa'azi ba su zo muku ba suna karanta muku ayati, ayoyi na alqur'ani, ku yi kaza ku bar kaza ba? Qalu bala, su ce wallahi sun zo. Malam Allah ka ji. Wa yunzirunakum, da suka zo wa'azin suna gargaɗin ku, liqa'a yawmikum hadha, daga muwanku da wannan mugun ranan naku. Qalu bala, su ce wallahi zabaniyawa masu wa'azin nan sun zo su muna wa'azi. Abin da ya faru, walakin haqqar kalimatul azabi alal kafirin. Kalmar azaba ce ta tabbata akan mu, mun kafirta. Don haka mun zama kafirai, mun zama yan wuta. To ɓangare biyu, da gidan wuta da gidan aljanna, ba a shiga sai da certificate. Mai zuga ka in ka shiga za a je a ɗauko ka, certificate ɗin zai yaga. Kuma Allah ya ce wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi. Duk duniya za a iya shari'a, shari'a ta tashi in ba a yi gaskiya ba. Allah shi kaɗai ne in yi shari'a ba mai tada shari'arsa. Ko suratul Isra'i ne ko ina ne? Ko da Ibrahim ne ko? Yace shi kaɗai ne in yi hukunci. Yo, wani ɗan adam ma zai tada hukuncin Allah? Akwai shi? Allah ya ce shikenan, magana ta ƙare. Shikenan sun shiga cikin wutar nan, inji Allah subhanahu wataala. Sun shiga har a gama shari'a. Da an gama shari'a a wannan ayar, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Za a ji murya kawai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, an gama shari'a. Allah ya gama kotunsa, an gama shari'a. Yadda za ku tashi ku ce ko to Allah wakila murya za a ji an ce alhamdulillahi rabbil alamin. Malam, kotu ta tashi, magana ta kare. Wa kaga zai je karɓe ka? Waye zai tsaya maka? Wane ne mai tsaya maka? Ɗan uwa musulmi, wannan kasuwanci da Allah ya aiko maka a matsayin masoyinka, ka yi ka bari in baka aljanna, wai baka yadda ba ne? Musulmi ba ku yadda ba ne? Ku zo kuna nema za ku ci kwalan Annabi Muhammadu ran kiyama. Me ya gamu da Annabi Muhammadu? Annabi Muhammadu ka ci kwalansa a lahira ya karɓo ka wajen Allah. Shi fa ka sabawa, ka sabawa ubangijinsa. Wannan abun Allah ya baka certificate ɗin nan, kuma ka zo ka ce ka ɗauko ka. To ai dai wuya. Malam, ɗan uwa mu ya kan mu adalci. Wannan shine rahamar mu.
Duk mai son ceto ya buɗe Alƙur'ani, manual ne. Ka sai sabuwar mota, ba za a barka ba sai an baka littafi. Idan ya ɓaci, ka kai wa makaniki ko ruwaya ya buɗe ya gani, da wannan da wannan ake haɗawa, da an yi haka sai a gyara mota. To Qur'ani shine manual ɗin. Duk mai son aljanna ya buɗe shi. Ga abin da duk in kai ba shakka za ka samu aljanna, ba mai tare ka. Ga abin da in kai ba shakka wuta za ka shiga, ba mai hana ka shiga. Ɗan uwa musulmi, amma mutane sun bar wannan kuma su tafi lahira, kuma a sake musu wani sabon aika za a musu koyaya. Ƙur'anin yana ina, ‘yan uwa musulmi? Ƙur'anin nan shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan. Mutanenka rahama suke, to na gama musu rahama da na aiko maka su. Ka ce su yi su bari, kai ne annabinsu. ‘Yan uwa musulmi, ai Allah ya mana gata. Wanda ya yadda gatan, to ko a nan aka maka gata ka zama mutumin banza, kai ka jawa kanka. Allah ya riga ya gama mana gata, ya aiko Annabi Muhammadu. Mu ɗin nan in maganar mutum ka isa ne, wallahi ba mu isa Allah ya aiko mana ba, ya fi ƙarfin haka. Amma da gatansa ne da rahamarsa ya zaɓi mala'ika Jibrilu ya tada Annabi Muhammadu ya ce ya kawo mana. Mu ɗin mi ba za mu tausaya a kanmu ba? Yasa da Allah ya waiga ya ga lalle akwai masu kama kafan annabin, ya ce Suratu Zumari, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nari. Annabi Muhammadu, kai ne wanda in na rubuta kalman azaba ta tabbata akan mutum, na bashi certificate ya tafi wuta. Ya ce wa annabi, afa anta tunqizu man fin nari, kai zaka tsamar da wanda na sashi a wuta? Alaman kusuma ne, alaman tambaya ne. Ku je ku duba aya a fasara Hausa, tambaya ne a wurin. Yanzu ya rage Annabi Muhammad ya ba da ansa, ko ya ce wa Allah, eh, zan iya fidda shi. Kai ma ka san mu kai wa annabi adalci ba haka. Ashe ƴan uwa musulmi, rahaman mu Allah ya gama mana ita. Duk mai son rahama ya bi saƙon Annabi Muhammad zai samu aljanna, kada ya shakka, kada ya kokonto. Ƴan uwa musulmi, ashe kenan wannan ita ce hanyar mu'mine, hanyar musulmi. Allah ya ce wasa'ar masira, ya ce mana
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya sake nanata wannan ayar, in kun tuna jiya ne ko shekaran jiya akwai irinta. Takidi ne, ai ta farkon ma a wajen Allah ta isa. To Allah ya nanata don kar ɗauki abin da wasa. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, bai gafarta, an yi shirka bihi, idan an yi shirka da shi kuma an mutu da shirkan, babu shakka mutum da shi da aljanna har abada. Wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafarta koma bayan shirka liman ya sha'u, ga wanda ya ga daman ya gafarta masa. To, ɗan uwa musulmi, yo shirkan ma kanta in ka tuba kafin ka mutu, in ka je ai za a gafarta maka. ‘Yan uwa musulmi, amma sai ya ce duk wanda ya yi masa shirka in ya je ba za a gafarta masa ba, amma zai gafarta wa koma bayan shirka. Ai a waccan aya mun ce muku an yi amu, an zo an yi takasisi. Takasisul kasu min al'ami. An bayan ya faɗi wannan, yanzu kaga za ka ɗauka ai mai kisan kai zai shiga aljanna a wannan ayar. In ka mata wannan fasara, haye mai cin riba zai shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Don duna zalika ne. Haka ne? To Allah ya yi takasisi, ɗan uwa mu bi Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa, za mu wadatu. Sai jiyan nan ya ce mana wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, komin addininsa, sai Allah ya kawo fa'u ya ce fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutan jahannama. Zai fita tunda yana sallah yana komi. Allah ya ce khalidan fiha, zai dawama a ciki. Waye zai wa Allah musu? Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi a kansa saboda ran nan Allah bai shawace shi ba zai yi ta, bai san sanda aka yi, kawai ya ga rai irin tasa tana tafiya ya sa makami ya ɗauke ta. Allah ya ce ya masa alƙawarin aljanna, wutan jahannama, kuma khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa da shi da rahmar Allah har abada. Wa adda lahu azaban azima, ya tattala masa azaba mai girma, shine gidan wutan jahannama. Masu riba ai duna shirki ne, Yace alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nar hum. Mun ga mai yi wa Allah musu, wanda ya ci riba, ya cuci ɗan uwansa, dukiyarsa ta samu karuwa ta hanyar ya zalunci wani bawan Allah ɗan uwansa, kuma bawan Allah nan ya tafi bai san an zalunce shi ba. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Yace to ga wa'azi, ku daina cin riba, tunda kun ji wa'azi kun tuba, abinda kuka samu na uwar kuɗinku da na riba da kuka tara, tunda kun ji wa'azi kun ce tuba, albarkar wannan tuba falahu ma salafa, na yafi abin da ya gudana. Babu gata. Dukiyar da ka tara ta hanyar riba, Allah ya ce na yafe maka don albarkan wannan tuba. Tsakaninmu da Allah tuba shine zai ƙwace mu. Yace na yafe. To amma bayan mun yi yarjejeniyar nan, kun tara riban, na muku wa'azi, kun ce kun tuba kun bari, wa man ada, duk wanda ya komo daga bayan kuma, fa ulaika ashabun da tabbas wannan ɗan wuta ne, kuma hum fiha, za su dawwama ciki. Duna shirki ne. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, bayan Allah wannan ya faɗi wannan aya amu, to ya zo ya mana takasisi a matsayin mu na mai hankali, mu shiga Qur'ani, za mu samu abubuwan da Allah ya faɗa cewa duk wanda ya aikata zai dawwama a wuta. Idan Allah ya ce mutum zai dawwama a wuta, billahi allazi ba wanda isa ya mutu, ba ko wanda isa ya kudda shi. Dan gida biyu ne dama, darul kulli duka. Idan aljanna, don haka musulmi ba abun da ya hada shi da wuta. Musulmi Allah ya ce innal ladina sabaqal lahum minal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha. Duk musulmi in dai na kirki shi ake kira musulmi, wanda bai abubuwan nan da muka faɗa. Allah ya ce da an je kiyama, an tada kiyama, su game da wuta anha mubaduna, za a nesanta su da wuta. Allah ya ce na musu alƙawari duk gunjin da take la yasma'una hasisa ko motsin ta ba za su ba. Abinda suke so kawai za su dawama a ciki. Kuma ya ce wa hum min faza'i yawma idin, daga firgitan tashin kiyama da Allah ya ce na musu alƙawari suna cikin aminci, ba su san abin da ake yi ba. Allah ya kare su. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan abin da Allah ya faɗa kenan, ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, daga baya da ya zo ya dunkula ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu kafir ankum sayyi'atu. Idan kun nisanci manya-manyan kaba'irai, malam ko kafiri akan dutse ya sun manya-manyan kaba'irai, yin su a wajensa ba musulmi ba ne, amma ba sa yi. Wanda yayi a cikin su ma ya saba su ma, wanda ba musulmi ba. To don haka Allah ya ce idan kun nisance su, ni tsakanina da ku na muku alƙawari nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙananan zan kankare muku. Wallazina yataribuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, ya ce illa lamam, duk wanda suka nisanci manyan kaba'irai da manyan alfasha, illa lamama, sai abunda ba za a rasa ba. Wani laifin ma kai shi baka sani ba wa Allah, ko ka kalli abunda Allah ya haranta a kalla, gashi kana kallo yana kallo, bai kai zina ba yan uwa musulmi, ko ya kai zina? To ire-iren waɗannan su ake kiransu saga'ir, Allah ce zai gafarta mana. Shi ƴan uwa musulmi, wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah, faqad dalla dalalan ba'ida, haqiqa ya bata fasa wacce take mai nisa. Ƴan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure, ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro na gida da na waje, ƴan uwa musulmi, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji muna roƙonka da rahamarka da tausayinka, wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna da mu lafiya. Wannan fitina da rashin kwanciyar hankali Allah ka ɗauke, ka kawo mana aminci da wadata ya Allah. Mazaɓi da ake ciki da rashi, Allah ka kawo mana walwala da wadata ya Allah. Allah ka zauna ƙasashen maƙotanmu ma lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.